Duk wani direba ma a wannan gabar da ya samu lasisinsa ba tare da an gabatar da shi a gaban VIO ba, an masa driving test, an gwada tuƙinsa, mun tabbatar da cewar wannan ya cancanta a mishi lasisi, yana da ƙwarewa a tuƙi, ya samu lasisi ɗinsa ba tare da wannan ba, to gaskiya an sauka daga layi.
Premier Radio. Nagari na kuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aliyu Abdullahi, jami'in kula da lafiyar ababen hawa ta jihar Kano, ofishin kakaki na wannan hukuma. To alhamdulillahi, aikin hukumarmu sanannen aiki ne, kuma aiki ne na tun iyaye da kakanni. Wato aiki ne da Turawa suka zo da shi, aka establishing ɗin shi tun shekara 1943. Sannan bayan samun 'yanci aka carve out ɗinsa daga jikin 'yan sanda, ya zama mai zaman kansa kenan. Shi wannan aiki yana da constitutional power tun lokacin da aka sami 'yanci. Aka zo under residual policy, aka yi rabon gadonsa, aka bar wa shiya-shiya tun kafin a zo a yi jihohi. Kuma wannan aiki aiki ne na ƙwararru da a turanci ake cewa yana gudanar da motor vehicle administrative system. So duk wani wata gudanarwa da ka sani ta ababen hawa, daga kan cewar wannan abin hawan ya cancanta ya hau kan titunanmu, kula da lafiyarsa, duk ya dogara akan wannan hukuma. Sannan wannan hukuma ita take da alhakin koyar da mota tuƙi, sahalewa wajen yin driver's license kenan. Sannan kuma ita take da alhaki wajen ba da asalin cewar mota kaza an yarje mata ta ɗauki kaya mai nauyi kaza ko fasinjoji kaza. A taƙaice dai tana da ayyuka masu faɗi da dama, amma dai waɗannan su ne kamar abin da ake cewa primary assignment. Eh, shi tsarin operation tsari ne na abin da ake cewa enforcement. A duk wata hukuma da ka sani mai uniform, dole za ka ga akwai enforcement a cikinta. Yana ɗaya daga cikin hikima ta saka shi kanshi uniform ɗin. Kuma tsari ne da idan mutum ya san kanshi ma ba sai an fita an kawo shi ba, saboda dukiyarka ce, mallakinka ce, za a kula da lafiyarta, za a duba, za a ce motarka ba ta da lafiya kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Yin wannan abun shi ne daidai, rashin yinsa kuma laifi ne a idon hukuma a dokance. Saboda hakan aka same ka da wannan abun, laifi ne babba. Mu aikinmu kawai gyara kayanka ne a taƙaice. Wato aikin zai zama yana da kamanceceniya tunda a aikace aikace akwai abin da ake cewa related agency, wato hukumomi masu kamanceceniya da juna. A wani lokacin zaka ga ma mukan yi aiki tare. Amma dai in dai mutum ya san hukumomin yana bibiyar su, aikin duk a bayyane yake. Wato mu hukumar mu, magana ta Allah, kamar yadda na faɗa ma, shakundum ce. Ita ce hukuma ta farko da duk wani abu da ake ce mishi traffic services take gudanarwa. Duk wata hukuma da za ta zo a baya da za ta yi ko managing wani ɓangare na traffic, za ka ga an ɗan cira ne daga cikin aikace-aikacenmu aka ƙirƙiri wannan hukumar, kowace iriyar hukuma ce. Sannan kamar yadda na baka misali cewar muna yawan yin aikin haɗaka. Hasali ma akwai hukumomin da akan kawo su mu musu training saboda ƙwarewar tamu, kuma abu ne da mu muke yin sa tun usul. Kuma yadda na baka labari a gabatarwar cewar constitutional power muke da ita, bayan an yi wannan rabe-raben na jihohi, so jiha ga damarta ne ta ga tana da wani policy da za ta ƙirƙira ta mai da shi doka. A'a, policy ne da za ta yi wani agency A'a, wani policy ne da za ta kawo gyara ko ta rage ko ta yanka daga cikin aikinmu ta ba wata hukuma. Duk wannan ruwan jiha ne. Idan za ka yi amfani da motarka yadda doka ta tanada, yadda muka baka certificates wanda ake ce mai certificate of roadworthiness, cewar motarka tana da lafiya ta hau kan titi. A jikin certificate ɗin, in ta fasinja ce ko in ta kaya ce, za mu faɗi adadin fasinjan da za ta ɗiba. In ta kaya ce, za mu faɗi adadin nauyin kayan da wannan motar muka sahale mata ta ɗiba. Saboda haka daidaiton bin wannan certificate ɗin, wannan dokar zai taimakawa abin da ake cewa lifespan ɗin shi abun hawan naka, kamar yadda ka faɗa. Sannan kuma wajen shi yin wannan overloading, hukumomi da dama suna ƙoƙarin su daidai gwargwado, sai dai ka san abun da yawa ƙwarai ma kuwa. Kuma kamar yadda na gaya ma wajen gabatarwa, shi wannan aiki na overloading, kamar hukuma da aka kawo ta Karota, ita ma an yi policy a kai, an musu doka cewar suna da hurumi su kama overloading, su ci tara ko su yi abin dai da ya kamata a kai, tunda laifi ne. Laifukan suna da ɗan dama, amma dai muhimmai su ne yadda na faɗa da farko: lafiyar motarka, lafiyar abin hawa. Wataƙila za ka taho tun daga nesa zan hango cewar fitilarka guda ɗaya a fashe take. Wannan ya bayyana min cewar wannan direban baya kula da lafiyar motarsa. Wannan zai bani ƙarfin gwiwa cewar lallai na tare wannan motar. So daga nan kuma bincike sai ya tashi. Kunna fitila, wiper ka, ina registration na motarka, ina driver's license ɗinka. Duk ɗinsu waɗannan laifuffuka ne burjik idan aka same ka baka da ɗaya daga ciki. So shi yasa za ka ga yadda na gaya ma dai, gyara kayanka ne. In baka da fitila ko glass ɗinka ya tsage, ko kuma a'a mun duba mun ga cewar birkinka ko ruwan birki, ruwa kake zubawa ba asalin a Dunlop ba. So duk laifuffuka ne, kuma abin da doka ta ce shine mu kai ka office sai ka gyara wannan laifuffukan da muka same ka da shi. Wato shi aikinmu, kamar misali zan baka, kamar likita ne da mara lafiya.
Wata 'yar tarbiyya haka. Mara lafiya.
Muna da katinmu na asibiti, shi muke cewa vehicle inspection form. A yarenmu muna ce mai ML23. So za mu cike ma duk rashin lafiyar motarka a jiki. Mu baka katinka, sai ka sha magani ka gyara abunka.
Je ka sha magani.
Idan kai falillahi alhamdu, sai ka ɗauki motarka ka tafi. Duk hatta ƙarewar takardu duk yana cikin wannan vehicle inspection da muke yi.
Na wa'adi kenan na takarda.
Na ƙwarai ma kuwa, na wa'adin takardu. Tunda takardun za ka ga suna da ɗan dama.
Da yawa.
Akwai waɗanda kai tsaye hukumominmu ne suke yi. Akwai waɗanda a'a, hukumar tattara haraji kamar motor vehicle license su suke yi. Sannan akwai insurance certificate. Wannan za ka ga kamfanunuwa ne suke insurance certificate.
Bismillah.
To muna ɗan ƙoƙari mun fara, kamar muna da shafi na Directorate of Road Traffic Services, za ka gani a Facebook. In ka shiga, in ka bi, za ka ga aikace-aikacenmu. Sannan in kai googling kai tsaye aikace-aikacenmu, shi ma za ka gani kai tsaye, schedules ko responsibility na vehicle inspection officer, duk akwai su a ciki. Idan process kake so ka gani na gudanar da wani abu, misali na driver's license, shi ma an kai googling duk za ka gani. Za ka ga aikin VIO, huruminsa a yin driver's license. Za ka ga hurumin sauran agencies kamar Road Safety da muke aiki tare da su wajen yin driver's license. Duk akwai su akan.
Misali.
Wato shi driver's license da ka gan shi, mutane gaskiya suna da ƙarancin fahimta akan driver's license. Driver's license guda ɗaya ne. Ana shi ake cewa national driver's license. Asali usul yadda na baka labari, VIO shine a haƙƙo da komai tun ba wa'annan hukumomin. Shi yake lasisinsa, shi zai tantance ka, ya ga ka cancanta ko baka cancanta ba, ya sahale maka kuma ya baka lasisi. So bayan samun ita wannan hukuma ta Federal Road Safety, Hukuma ce ta ƙasa ta bai ɗaya gaba ɗaya, sai aka yi doka, sai aka ba ta damar cewar an yadda ta yi designing, wato ta tsara yadda shi license ɗin zai zama, kuma ta buga. Ita aikinta kenan a lasisi. So mu kuma hukumar mu ta VIO sai aka bar mata aikin cewar ta koya wa direba tuƙi, sannan ta tantance shi, ta sahale masa cewar ya cancanta a yi mishi shi wannan license ɗin ko bai cancanta ba. Saboda haka duk wani direba ma a wannan gabar da ya samu lasisinsa ba tare da an gabatar da shi a gaban VIO ba, an masa driving test, an gwada tuƙinsa, mun tabbatar da cewar wannan ya cancanta a mishi license, yana da ƙwarewa a tuƙi, ya samu license ɗinsa ba tare da wannan ba, to gaskiya an sauka daga layi, an kaucewa abin da yake kan doka. Kuma za mu iya gudanar da abin da ake cewa driver demerit system, wato wani tsari ne na kamar baka cancanta ba, aka bi ta bayan gida aka buga ma lasisi.
Premier Radio. Nagari na kuwa.